Kuma ko da auren ma a ce ta yi shi, amma auren ba ingantacce ba, to shi ma hukuncinta ɗaya da wadda take budurwa.
Na'am. Na'am.
Ko kuma ya zamo ta yi auren wanda yake ingantacce, amma kafin mijin nan ya sadu da ita ko ya ji daɗi da ita ya sake ta, shi ma dai tana nan a matsayin budurwa.
Na'am.
Uba yana da damar ya mata dole, yana da damar ya mata dole. Wannan shine ƙa'ida a mazhabarmu, shine abin da mazhabar Imam Malik radiyallahu ta'ala suka tafi a kai tare da mafi yawan malamai.
Na'am.
Malamai da yawa duk sun tafi akan haka.
Na'am.
Amma shehunmu Shehu Ibrahim, Allah da gare shi, shi yana fawa aljawra lil bikri ma ra'aituhu fi sunnatin nabiyyi ma rawaituhu. A ce za a yi wa ya wadda take budurwa dole a aurar da ita ko da ba da son ranta ba, ya ce ni kam wannan bai shigo fahimta ta ba. Saboda me? Saboda ni ban ruwaito haka a cikin sunnar manzo ba sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa kenan kaga ya tafi kan cewa ba magana cewa ai jabaru. Ya tafi kan cewa ba magana ai jabaru. Sannan mutum na biyu wanda yake yana da damar ya aurar da mace ko da ba izininta, ko da ba ta so, ya ɗaura aure, ya ɗaura mata aure, auren nan ya inganta, wanda yake uba yi wa wasiya. Uba ne yi masa wasiya ya ce to ga ‘yata, ko na mutu ka ɗaura mata aure da wane. To wannan idan uban ya mutu, shi wannan wanda aka yi masa wasiya ya samu ya ɗaura mata aure da wannan, ko da ta ce ba ta so, ko ta ce ba ta so, ya ɗaura mata aure, auren ya inganta.
Na'am.
Ko kuma uban ya faɗa masa cewa to ga ‘yata nan, ko na mutu tana hannunka, in ka samu mijin da ka ga ya dace ka ɗaura mata aure, kakka damu da ra'ayinta. To shi ma a wannan halin wasiyin nan na uba, wanda uba yi wa wasiya, yana da dama ya ɗaura mata aure da duk wanda ya ga ya ko da ba izininta, ko da ba ta so. In ya ɗaura mata auren haka, auren ya inganta. To amma inda yake uban bai umarce shi da aurarwa ba, kuma bai umarce shi da ya mata dole ba, to wannan akwai zantuttuka biyu. Inda yake shi uban kafin ya mutu ya ce ga ‘yata nan budurwa, do Allah ka kula da ita, bai masa magana aure ba. To wannan a mazhabar mu akwai ruwaya biyu, akwai kauli da cewa yana da damar ya mata dole, akwai kauli da cewa a'a, dan an ce ya kula da ita meye nasa ne yi mata dole. Ai watakila an ce ma ya kula da ita ne dan kar ta ga abin da ba ta so, don ya zo ya zamo shi ne kansa kuma sababin ganin abin da ba ta son, ai kaga ya zamo akasin ma da aka dora shi a wasiyar da aka yi masa. To shi yasa akwai zantuttuka biyu, akwai kauli da cewa yana da dama ya mata jabru, akwai kauli da cewa bai da dama ya mata jabru.
Na'am.
To na uku daga waɗanda yake suna da dama su jabru shine mai baiwa, dangane da baiwarsa wadda take baiwa ce kinni, baiwa ce kinni, bai daura mata fansa ba masalan, bai dabbara ta ba, ba Ummul waladarsa ba ce, to wannan yana da dama ya mata dole ya daura mata aure da wanda ya ga dama, ko da ita ta ce ba ta so, auren nan ya inganta.
Na'am.
To bayan wa'annan guda ukun da aka ambata, ba wani wanda yake yana da damar yi wa mace dole akan aure.
Na'am.
Sai wa'annan guda ukun su ma kuma a halayen da yake an faɗa, banda a halayen da yake ba a faɗa ba kenan. Shi yasa a tsarin masabar mu in ba a samu wannan ukun ba kenan ya zamo wadda take mace yarinya ba za a ce za a ɗaura mata aure ba kafin ta balaga. Dole sai a bari sai ta balaga, ta faɗa da bakinta, ko kuma ma bata faɗa ba daga bakinta ba, a ga alama cewa ta yadda da wanda aka ce za a ɗaura mata aure. Sai dai illa iyaka, wato da can malamai sun kawo wa'yansu sharuɗa da suka ce to wadda take mareniya ko da bata balaga ba a iya ɗaura mata aure in wa'yannan sharuɗan sun cika, yanda wato mai Ashalul Masalik yake faɗa cewa wa zuwijat yatimatun bin nuɗiƙi min kuf'iha bin naqadi Haufal fiski wa shuwiral ƙari wa asharan balagat bi mahari mislin ajaluhu qad sabat. Wa zuwijat yatimatun, ya halatta a ɗaura wa yarinya wadda take mareniya aure kafin ta balaga, amma in an cika wa'yansu sharuɗa wajen guda takwas. Na farko bin nuɗiki, ya zamo a faɗa mata, a tambaye ta, to ke wane za a ɗaura miki aure da shi, kina so? Sai ta faɗa, ko kuma ta yi abin da yake ko da bata faɗan ba ya shiryar kamar ta faɗa ne, kamar ta faɗa ne. Ya zama akwai ƙarinoni da yawa da suka nuna kamar ta faɗa ma da bakin ne, tana jin nauyin ta buɗe bakin ne kawai ta magana. Min kuɓeha, ya zama kuma mijin wanda kamarsa a bashi kamarta ne, kada a ɗauki wani wanda bai kai matsayin a ce an ɗauka mata an bashi ba, a ce haka za a ɗaurar da ita don an ganta ba ta da uba, to wannan ba zai inganta ba. Haufal bin naƙadi, kuma ya zamo sadaƙin da zai bata kuɗi ne, kuɗi ne, ba inda yake ya bata wani abu daban ba. Saboda kuɗi wanda suke kash ana ganin darajar su fiye da a ce ya ɗau wani abu ya ce bara ya bata. Fiye da a ce ya ɗau wani abu ya ce bara ya bata. Sai dai kaga kamar wannan sai a ce kenan abu ne wanda zai iya dogara ga al'ada. Inda yake ga al'ada ana ganin darajar wani abu wanda fiye da kuɗin ma, sai a ce kenan ai kana ma kenan in ya ce zai bata wannan abu. Yanzu misali kamar a nan ƙasar, kaga wa'yansu garuruwan ko wa'yansu guraren a ce za a ɗau gida a bayar, ai gani ake har ya fi kuɗi in dai a wani wajen ne. In dai wajen da yake ana ganin darajar abun ne, ana ganin to ai ma wannan ai kana ma kenan fiye da dama. Abin da yasa aka ce sai in da yake kuɗi, kai ya ce zai ɗau wa'yansu kaya haka wanda ba masu daraja ba, ya ce su zai bata sadaki. Aka ce in haka ne bai halatta a aura masa ba. Haufal fiski, sharaɗi na huɗu kuma ya zamo za a aurar da ita ɗin nan ne kafin ta balaga, don ana jin tsoron in an ce za a ƙyale ta sai ta balaga ƙarshen ta za ta kangare. To ya halatta a aurar da ita kafin ta balaga. Wa shuwir alƙali, sharaɗi na biyar kuma a je a tambayi alƙali, a faɗa masa cewa to ga wannan mareniya ta mu ce ba ta da uba, amma muna hangen za ta kangare, an samu miji wanda yake kamarsa a iya bashi kamarta, muke so a mana izini mu je mu ɗora mata aure, ko mun kawo don mu shaidar da kai ne don ka san me akai, kar daga ba ta kawo ƙara ta ce ai samsam bata san haka ba. Wa ashiran balagat, kuma aƙalla ko da bata balaga ba amma a ce ta kai shekara 10, bi mahari misilin ya zama kuma, wato shine sharaɗi na shida, bi mahari misilin ya zama kuma sadakin da za a bayar ya kai sadakin da za a bayar ga kamatta, ga kamatta. Amma banda masalan akwai 'yan uwarta wadda ita sannan ubansu yana da rai, da aka zo ba da sadakinta an ba da 50,000, ita yanzu a ce bara a sunna 2,000 ko 3,000 a ɗaura auren da ita, to wannan auren bai inganta ba.
Na'am.
Bai inganta ba. Ajjaluhu, da yake kuma sadakin nan ba mu'ajjali ba ne, ba an ɗauki ajali ba ne, an gaggauta, an biya kuɗi hannu, to sai an cika waɗannan sharuɗan. Amma malamai na daga ƙarshe suka ce a'a, ba ma za a tsaya duban waɗannan sharuɗan ba, a duba abu biyu dai: tsoron kangarewar da isa shekara 10. Inda kai in ana jin tsoron kangarewar ta kai kuma shekara 10, to ya halatta a aurar da ita ba sai ta balaga ba. Amma bayan wannan, in ba a wannan halin ba, ya ba wanda ake tsoron ta kangare ba, ba ta da uba, ba ta da wasiyin uba, kuma ba baiwa ba ce, bai halatta a ce za a ɗaura mata aure kafin ta balaga ba. Kafin ta balaga ba, dole sai ta balaga kuma ta yadda da mijin da za a ɗaura mata aure, tunda ba wanda yake da damar ya mata dole. To wa'annan guda ukun dai su ne masu damar su yi dole, wato da uba dangane da yarsa budurwa, da kuma wasiyin uba idan uba zamo ya ayyana masa mijin ko ya umarce shi da ya aurar da ita ko da ba ta so, sai kuma mai gida mai baiwa dangane da baiwarsa wadda take baiwa sak.
Na'am.
To
Fala yasihu al-aqdu bidunihi.
Yin a ɗaura aure ba da waliyi ba bai inganta ba.
Na'am.
Ɗaura aure ba waliyi bai inganta, saboda wannan hadisin da muka gabatar na Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ayyu mamra'atin nakahat bi ghairi izni waliha fanikahuha badilun, fanikahuha badilun, fanikahuha badilun.
Na'am.
Sai dai wato abin da ya rage da aka ce bai inganta din ba, to idan ya zamo ita matar masalan ga waliyinta wanda yake ba zai mata dole ba, amma hasi ne, to sai ta je masalan ga ubanta yana nan da rai, sai ta je wani waje ta samu wani ta ce to gashi na sami miji, do Allah taimaka min a ɗaura min aure. To idan shi wannan ya ɗaura mata auren alhali ga ubanta, amma uban wanda ba zai iya mata dole ba, ya zamo ita bazawara ce. To sai a duba a yanzu a ga idan maɗaukakiya ce, idan maɗaukakiya ce, to idan ba a gano ba har sai da ta tare a gidan mijin, ya zamo ta daɗe da tarewa, masalan ta haihu ma a gidan mijin, to sannan aka gano, to wannan auren sai ya ci gaba da tabbata, ba zai ɓaci ba. Amma idan ya zamo aka gano da ɗaura auren aka gano, ko daga tarewarta aka gano, ko da ma masalan a ce ta shekara amma ba ta haihu ba, bata abin nan ba, to wannan auren ya ɓaci. Ta ce to in dai shi waliyin wancan aka je aka roƙe shi ya ce shi fa ba bai yadda da auren nan ba, to auren ya ɓaci.
Shi walinta na asali.
Shi waliyin nata wanda yake hasi amma bai da dama yi mata dole.
Na'am. Na'am, na'am.
Idan da aka roƙe shi cewa to kai ga yanda aka yi, ka yafe, ka haƙura, an san haƙƙinka ne, ka haƙura, ya ce shi bai yadda ba, ai bai ji bai gani ba, bai ji bai gani ba, to wannan auren ya ɓaci.
Na'am.
Wannan auren ya ɓaci. Amma idan ta zamo mace ce wadda take ba maɗaukakiya ba, idan ya zamo mace ce wadda take ba maɗaukakiya ba, to wannan a auren sai a ƙyale shi, auren sai ya tabbata da zarar an ɗaura ɗin. Idan ya zamo ba maɗaukakiya ba ce, ba maɗaukakiya ba ce, to wannan auren sai ya tabbata. Wato wannan yana ɗaya daga cikin gurare guda uku inda yake mu a masabanmu aure yana tabbata in an samu tarewa da daɗewa.
Na'am.
In an samu tarewa da daɗewa shine ba'ada duhuli wa ɗuli. Guri uku ne dama inda yake aure zai tabbata in an samu tarewa da daɗewa.
Na'am.
Saboda shi a tsarin aure mu yanda yake a masabanmu, akwai auren da yake za a ɓata ko da ta haihu, ko da ta haihu sau 10 a gidan mijin nan, wannan auren in aka gano dai sai a ce auren nan ɓatacce ne, a tashe shi. Akwai auren da yake za a ɓata idan bata daɗe da tarewa ba. In ta daɗe da tarewa ba za a ɓata ba. Akwai auren da yake za a ɓata in bata tare ba, amma in ta tare, ko da jejen nan aka kai ta, kafin a gano cewa auren nan fa ba daidai aka yi shi ba sai yau, to sai a ƙyale tunda ta riga ta tare, ta riga ta tare, sai dai sai kuma a dubi abin da yake ba daidai din ba a dawo a gyara. Ehen, shi yasa tsarin bata aure iri uku ne. Akwai wanda yake ana yufsahu abadan, akwai kuma wanda yake yufsahu illam yujad duhulun wa dulu, akwai kuma wanda yake yufsahu illam yujad duhulun faqat.
Na'am.
To
To shi ɗaukaka zai zama a al'adar garin koko?
ba al'adar garin ƙwarai, za a dubi al'adar garin.
Na'am. Na'am.
Ehen, za a dubi al'adar garin.
Na'am.
Wajen magana ɗaukakan ba, a nan ina daga inda yake akan koma ga al'ada don ta ba da, don ta shiryar akan menene akwai.
Na'am. Na'am.
To, alhamdulillah.
Alhamdulillah. Ce malam ban yi sallama ke cewa menene hukuncin wanda suke zubar da ciki yana wata 2 da kuma in yi wata 7?
Haka.
Na'am.
To wato abin da yake akwai shi dai gaba ɗaya zub da ciki abu ne wanda yake ba daidai ba a shari'a.
Na'am. Na'am.
Saboda addini ya zo da cewa a kiyaye rai. Ya zo da cewa a kiyaye rai. Shi yasa zub da ciki gaba ɗaya abu ne wanda yake ba daidai ba a addini. Sai dai wato akan samu dalili wanda zai halatta zub da cikin.
Na'am.
Akan samu dalili wanda zai halatta zub da ciki. To an samu ɗaya daga cikin dalilan da za su halatta zub da cikin, to wannan sai ya zama a wannan halin ba komai.
Na'am.
Kuma malamai sun magana cewa akwai bambanci tsakanin zub da ciki kafin a ce ya kai wata 4, wato ya kai kwana 120, wato bayan 40 40 guda uku sun wuce gare shi, da kuma zub da ci bayan sannan.
Na'am. Na'am.
Saboda ko da inda aka ce akwai, in akwai dalili yakan zamo ba laifi.
Na'am.
To akwai bambanci, wato idan misali cikin da yake bai kai wata 4 ba, aka samu likita wanda yake gwani a aikinsa kuma wanda yake mai tsoron Allah, ya ce to wannan cikin ina zaton in kin bashi zai sabauta mutuwarki ko tsanani gare ki kwarai-kwarai, to wannan dan an zub da shi a sannan ba laifi. Kaga cewa ya ce yana zato ne, yana kyakkyawan zaton cewa zai iya haddasa haka, kuma gwani ne a fanninsa kuma mai tsoron Allah ne, ya sifantu da wannan sufofin guda biyu, to wannan ya zama ba laifi kenan. To amma idan bayan wata 4 ne, dan zarar ya ce ina zaton cewa in kin bai cikin nan zai bayi zuwa kaza, to in dai ba ya tabbatar 100% ba, a wannan halin taɓawan bai halatta ba. A taɓa cikin a sannan tun da yake ya riga an busa rai a ciki yadda yake ya zo a hadisin Abdullah bin Mas'ud.
Na'am.
To shine a bambancin. Ina iyaka wato akwai bayanai da yawa, misalin an duba hashiyar Madabigi ta sharhin Ibn Hajarin akan arba'una hadisan na Imam Nawawi, a sharhin wannan hadisin na Abdullah bin Mas'udin za a ga ya kawo ƙarin bayani akan wannan.
Na'am. Na'am. Sai kuma menene hukuncin wanda ya rubuta saki ga matarsa amma takardar bata je hannunsa ba, wani abokinsa iya ga takardar, kuma ita matar bata san an yi haka ba?
Ai abin da yake akwai daman wato mu a masabar mu
Na'am.
shi halayen rubuta saki ga mace, wato ko da ya zamo shi da ya rubuta sakin ya rubuta aziman, wato da niyyar yanke ya sake ta, ya rubuta haka, ko ya rubuta mustashiran yana shawara, ko la niyyata lahu, bai da wata niyya, ya je kawai rubuta ne haka, kawai abin ya zo ne kawai sai ya rubuta.
Na'am.
To kuma ya fidda takardar da niyyar ya bayar ga matar da yanke cewa zai bata don ya sake ta, ko yana shawara ko bai da niyya. To kuma ya zamo ta sadu da matar ko bata sadu ba, ta sadu ko bata sadu ba. Kaga an haɗa wato an sami hali shida sau uku kenan, hali 18.
Na'am. 18, na'am.
To duk a halayen nan 18 malamai suka ce duk matar ta saku sai a hali ɗaya, shine inda yake ya rubuta mustashiran yana shawara, ya fitar ma kuma bisa cewa yana shawara, ba ya fitar bisa cewa kai tsaye zai bata ba, ya zama kuma takardar nan bata sadu da matar ba ko waliyanta. To a wannan halin shine kawai matar bata saku ba, amma a sauran halaye 17 duk ta saku. A sauran halaye 17 duk ta saku. Daman cewa ke ya rubuta azuman ko mustashiran ko laniyata lahu, ya fitar azuman ko mustashiran ko laniyata lahu, azuman ko mustashiran ko laniyata lahu, azuman ko mustashiran ko laniyata lahu, ta sadu da wali matar ko waliyanta ko bata sadu ba, ta sadu da matar ko waliyanta ko bata sadu ba, ta sadu da matar ko waliyanta ko bata sadu ba. To duk da nan gaba ɗaya, da nan gaba ɗaya, da nan ukun gaba ɗaya duk ta saku. A nan guda ɗaya ne na tsakiya kawai ake ɗagawa sama a ce bata saku ba ko? To. To.
Na'am. Sai tambaya ta ƙarshe.
To.
Shi ne ke ce mutum ne ya niyyar tamattu'i ba shi da hadiya.
Haka.
Hadaya.
Haka.
To a garin yin azumi sai ya ɗauka cewa sai an zo gida za a yi.
Haka.
Sai ya yi guda uku.
Haka.
Sai da ya je ashe ba haka ba ne.
Haka.
To ya zai?
A to ai shikenan, yanzu ya zo gidan kenan ko? Bai yi shi a can ba.
Bai shi.
To ai shikenan sai ya yi yanzu a gida ɗin kenan.
To na'am.
Sai ya yi a gidan kenan.
Na'am.
An ya zamo kenan aka ce sai ya koma can sannan ya yi, ai kaga ya zamo ya haɗu da mashakka. An ce ko ma ja'ala alaikum fid dini min haraj.
Ba sanya muku tsanani kunci a cikin addini ba.
Na'am.
So,
Dangane da haihuwar nan, kamar ita uwar yarinya haka, budurwa, ta haihu, ita ta haihu a gida, to saboda jin kunya sai ta makare ɗan ko ƴar ta mutu. To me makomar ita uwar yarinyar da
Ai ta yi kisan kai, ai ta yi kisan kai ne. Ai ta yi kisan kai.
Za ta je ta laifin za ta je ta laifin kisan kai kenan.
Eh? Za a caje ta da laifin kisan kai ƙwarai kuwa. Ai ta kashe kai ne, kuma da niyya ko? Ta yi kisan kai da niyya.
Allah ya saka da.
Rahim.
Na'am. Wa yushtaratu fil wada'i shurudun fil waliyi shurudun.
To, wali da aka yi magana cewa ɗaya ne daga cikin rukunan aure, wanda bayan da za a yi aure ya yi in babu shi, to an sharaɗa sharuɗa a cikin shi waliyin nan, ba wai kowanne ne don ya zamo ɗan uwa na mace ko uba nata yake da haƙƙin a ce ya iya aurar da ita ba, a'a, akwai wa'yansu sharuɗa da ake neman ya cika.
Na'am. Na'am.
Illa iyaka cikin sharuɗan nan akwai wa'yanda suke sharuɗa ne na inganci. Abin da yake nufin cewa idan waliyin ya zamo bai da wa'annan sharuɗan to bai inganta ya zamo waliyin ba, don ya ce ya aurar da abin walitar tasa auren bai ba.
Na'am.
Akwai kuma sharuɗan da suke su na cika ne, na cika ne. In ana so a samu cika shine sai an samu wa'annan sharuɗan, amma ba wai inganci ba, ko da ba su waliyin ya aurar auren ya aurar wata inganta.
Na'am. Na'am.
To,
Min اتفاق الدينين.
yana daga sharuɗa na waliyi ya zamo shi waliyin nan da ita matar wadda yake walitta addininsu ɗaya, dacewar addini, ya zamo addininsu ɗaya, kai ya zamo addininsu ya bambanta, a wannan halin aurar da ita bai inganta ba.
Na'am. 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 Na'am.
Ko da dai haƙiƙa wannan magana ana yi ne a kan inda yake musulmi ne zai aure ta, tunda idan ba musulmi ne zai aure ta ba, a ita matar to duk yanda waliyin nata yake ya aura wanda zai aure ta ya ce shi ya ji ya gani ba ruwanmu, ba ruwanmu, tunda addininsu ne can yana ganin shi a addininsa ya yi daidai wannan ya zama waliyi ga matar da zai aura shi kenan.
Na'am.
Amma inda yake zama mijin wali ya musulmi ne, to shi ne wadda zai aura sai ya zamo da ita da waliyin nata addininsu ɗaya sannan zai aura.
Na'am. Na'am.
Sai dai in ya zamo baiwa ce zai aura, to wannan ko an samu saɓawar addini tsakaninta da waliyinta ba komai.
Na'am.
Amma in dai ya ce dole ya zamo an samu dacewar addini.
Na'am.
Shi ya sa misalan musulmi bai auri ba Yahudiya ko ba Nasariya ya ce waliyinta musulmi ne zai ɗaura masa aure da ita ba. Saboda sai dai waliyinta wanda yake kafiri kamar ta ya ɗaura mata aure. Sai dai wasu malaman sun ce sai in ya zamo ƙasar musulmi ce gaba ɗaya. Ya zama ƙasar musulmi ce gaba ɗaya, to wannan ba laifi don waliyinta musulmi ya ɗaura mata aure. Amma asali dai wadda take kafira to waliyinta kafiri ne. Waliyinta zai zamo kafiri ne, saboda mummuni shine aka ce waliyin mummuna ne. Wal muminuna wal muminatu baruhumu awliya ubari. Wanda ko yake ba mummuni ba cewa aka yi wal munafiquna wal munafiqatu baruhum awliya barin yamuruna bil munkari wa yanhauna anil ma'rufi wa yaqbiruna aydiyahum. To
Na'am. Fala yuzawwiju al-kafiru al-muslimata.
wanda yake kafiri bai halatta ya aurar da wadda take musulma ba.
Na'am.
Wannan ba ya aurar da wadda take musulma ba, ko da kafirin nan uba ne gare ta ko ɗan uwa. Ko ɗan uwa ba dama ya aurar da ita. Allah subhanahu wataala ya ce walan yaj'alallahu lil kafirina alal mu'minina sabila. To
Na'am. Wala al-muslimu al-kafirata.
haka nan musulmi ba zai aurar da kafira ba, cewa aka yi almuminuna wal muminatu ba'ruhum awliya'u ba'ar.
Na'am.
To
Na'am. Illa an takuna amatahu.
sai ko in ta zamo baiwarsa ce, kuma a suratul Anfal cewa aka yi wallazina kafaru baruhumu awliya'u ba'ar illa tafalu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir.
Na'am.
Wallazina kafaru baruhum awliya'u ba'ar, kafirai sashen su su ne waliyan sashe.
Ina kai musulmi ka ce za ka yi walicin wadda take kafira, sai ko baiwa. Baiwa da take kafira, ba Yahudiya ko ba Nasariya, to shine ta yi waliyinta, wato mai ita musulmi ya aurar da ita a wannan halin.
Na'am.
To
Aw ma'atuqatahu.
Shine illa menene ba?
Illa an takuna amatahu.
Sai ko idan ta zamo baiwarsa, in ta zamo baiwarsa ce to wannan ya aurar da ita.
Na'am. Aw ma'atuqatahu.
Ko a bar ‘yantawarsa, ita kafirar shi musulmi ne ya ‘yantar da ita, ya zamo ya samu walicinta ta fuskar zamowarsa maulanta ne, maulanta ne, shi ne ya sawa nata.
Na'am. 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 Na'am.
To shi ya samu ya aurar da ita, ya samu ya aurar da ita.
Fa innahu yuzawwijuha. Na'am. Wa min hal hurriyatu.
Yana daga sharaɗin waliyi ya zamo an samu ‘yanci, sai waliyin nan ya zamo ɗa, bawa ba waliyi ba ne, ba
Na'am. Fal abdu.
Wanda yake bawa ko wanda yake an ɗaura masa fansa bai riga ya biya fansan nan ba, tunda ko da ya fara biya, ko da ya fara biya in kwabo ya saura bai gama zama ɗa ba.
Wal mukatabu. Na'am.
Duk yau wal mukatabu abdun ma baqiya alaihi shay'un.
Na'am.
Wanda yake mukatabi bawa ne muddin dai akwai sauran wani abu a kansa. In dirhamun baka alal mukatabi fa zaka abdun faqidul maratibi.
Na'am.
To in je shau malam Rabi To wal mudabbaru haka nan bawa wanda yake aka dabbara shi, bawa wanda aka dabbara shi, Wato an ce me shi ya ce in na mutu kai ka zamo ɗa.
Wal mudabbaru. Na'am.
To amma me shi ɗin bai riga ya mutu ba, to wannan bawan nan da aka dabbara bai da damar ya ɗaura auren abin walicinsa, saboda wilayarsa ba cikakkiya ba ce.
Na'am. Wal mu'taqu.
Ila ajalin ko Ko wal mutaqbaru ko wanda yake sashensa ɗa ne, an yanta sashensa amma sashensa bawa, to shi ma dai bai zamo waliyi ba, bai cika sharuɗan zamowa waliyi ba.
Ba'dahu. Na'am. Yubsahu ma aqaduhu.
Shi ne aka ce duk abin da suka ɗaura aurensa, duk wani auren da suka ɗaura, to za a ɓata wannan auren ne, wannan auren ɓatacce ne.
Walau ba'da dukhul.
Ko da bayan tarewa, wato a ƙa'idar masabanmu duk wani aure da ya zamo ya ɓaci da sababin rashin sharaɗin inganci a cikin waliyi ko a cikin ma'aura, ko a cikin ma'aura, to wannan auren za a ɓata ko da matar ta tare, ko da ta daɗe, ko da ta yi haife-haife. Ko da ta yi haife-haife wannan za a ɓata. Tsarin ɓata aure a masabanmu hawa uku ne. Akwai auren da ake ɓatawa amma in ba ta riga ta tare a gidan miji ba. In zara an ɗaura aure ne ba ta riga ta tare ba sai a ce wannan auren za a ɓata. Amma da zai zamo ta tare a gidan mijin sai a ce to a ƙyale. Abin da ya sa irin wannan shari'a yanda ta zo, ta zo ne da maslaha, gyara. Shi yasa duk wani abin da shari'a za ta ce kada a yi saboda akwai ɓanna ne a ciki. Ta yi mutane ba su gano ɓannan ba ko ba su hango ɓannan ba. Amma in shari'a dai ta ce ka ai abu kaza to lalle akwai ɓanna a ciki, ba wai haka kawai a Ubangiji subhanahu wata'ala wanda shine ya shar'anta haƙiƙa hakimun khabirun ne, gwani ne masani. Shi yasa duk abin da aka ce kada a yi to dan akwai ɓanna ne. To amma idan ya zamo har an riga kuma an yi, ya zamo kuma ɓatawar za ta iya bayuwa zuwa wata ɓanna da tafi girma, sai a ce to a haƙura. Tunda wani masalan ko wata tana shiga ɗakin wani ko shi yana shiga ɗakinta, sai ya zamo soyayyar da take afkuwa tsakaninsu ba san kaifiyarta ba, ba za ta wuce a bayanin kaifiya. To a wannan halin an sami irin wannan aka ce to bara a ɓata, sai iya bayuwa kuma ya zuwa ɓannar da tafi wannan, sai su dawo daga baya ko suna zina ko suna wani abu. Ya zamo shi ya ga ba zai iya haƙura daga gare ta ba. Inda masallan bata tare a gidansa ba, bai ganta a ɗakinta ba, bai santa a matsayin ƴa mace ba, ta yi an ɓata wannan abu ne mai sauƙi ya iya mancewa da ita. Amma in ya zamo ya riga ya santa sai ya zamo kenan ta yi a faɗa wata ɓanna da tafi, ko ita ya zamo a faɗa wata ɓanna da tafi. To a wannan halin sai a ce to a haƙura a ƙyale auren haka, a bashi, saboda dama abin da ya sa aka ce a ɓata ɓatacce ne saboda akwai ɓanna a ciki. Akwai auren kuma da yake wato to shi irin wannan matsalar kamar auren da yake ya ɓaci Saboda ɓacin sadakinsa, to shi za a ɓata ne bisa idan wato bata riga ta tare a gidansa ba, amma idan ta tare to sai a dawo a gyara sadakin a ƙyale auren. Ya zama sadakin ne ya ɓaci ko ya rasa wani sharaɗi daga sharuɗa. Misali auren da aka yi bisa cewa za a ba da alhinzir, ga mallaka alhinzir bai halatta ba ga musulmi, bai halatta ba.
Na'am.
Sharaɗin abin da za a yi sadaki da shi sai abin da mallakarsa yake ya halatta. Don haka aure irin wannan sai ya zama ba a gano an ɓata ba har sai da ta tare, to sai a ce a ƙyale auren yanzu, amma a duba ita nawa ya dace a ce kamata an bata sadaki, an biya sadakinta, sai a ce to ya biya haka ɗin, a ƙyale wancan sadakin amma auren ka a ɓata shi. Ko masalan aka yi aure da zaɓi, ko bisa cewa bai da damar ya zo wajenta sai da rana ko sai da daddare. Aka yi aure ta sharaɗin cewa a wajen ɗaura auren aka yi da sharaɗin cewa mijin nan bai da damar ya zo wajenta da rana sai da daddare. To shi ma auren nan ɓatacce ne. In aka gano ba ta riga ta tare ba sai a ɓata auren, amma idan ta riga ta tare to sai a ƙyale auren a ce sharaɗin nan naku ɓatacce ne. Kullu sharaɗin laysa fi kitabillahi fa huwa badilu.
Na'am.
Duk wani sharaɗin da ba addinin Allah bai yadda da shi ba sharaɗi ne ɓatacce, ya zama sharaɗi ne ɓatacce.
Na'am.
To a duk irin wannan ana ɓatawa in ba a samu tarewa ba, amma an samu tarewa sai a tabbatar da shi. Amma ya zama auren ya ɓaci saboda rashin sharaɗi daga cikin sharuɗan waliyi, to wannan ana ɓata shi har abada. Akwai kuma wani auren wanda shi ana ɓatawa amma muddin bata riga ta tare an samu daɗewa ba, amma in ta tare an samu daɗewa to sai a ƙyale. Saboda dai koyaushe dai maslaha ce ake ƙoƙarin tabbatarwa. Ana ganin cewa tunda ta daɗe har ta yi haife-haife, tunda misalin akwai auren da aka ce ko da haihuwa ɗaya tai, to auren nan za a ɓata, za a raba tsakaninsu. Amma in ta haihu haihuwa biyu wanda ba tagwaye ba ne, ya zama ta haife su gaba ɗaya, ya zama ta haifi ‘ya'ya biyu da shi ko fiye da biyu, to wannan sai a ƙyale. Kaga wannan saboda duban maslaha cewa to dan mutum ɗaya ne, yaro ɗaya an ce ya tashi ba tare da mahaifansa ba, ɓannar kaɗan ce. Amma in sun kai ‘ya'ya biyu, ya zamo ‘ya'ya da yawa suna tashi ba tare da mahaifansu ba, zai iya bayuwa zuwa ɓanna a cikin jama'a. To koyaushe dai shari'a tana duban maslaha ne. Gaba ɗayan shari'a an gina ta ne alajtinabil masalihi, a Allah alajtilabil masalihi wajtinabil mafasidi. An gina shari'a ne bisa jawo gyara da a nisanci ɓanna. To,
Na'am. Wala hal maharu.
na?
Kamar aka raba auren inda 'ya'ya, to uwar za a ba 'ya'yan ko kuma uban za a ba 'ya'yan sai.
Eh. A wannan kuma ai za a dubi matsayin reno ne. Idan yaron yake wanda yake yin a matsayin har yanzu za a yi renonsa, ai uwa ce take da haƙƙin reno ko? Ehen, uwa ce take da haƙƙin reno, sai dai in ya zamo akwai wani abu wanda zai hana. Ai ba wai an ce ko da irin wannan guri da yawa da aka ce a raba auren ba wai ana nufin 'ya'yan ba 'ya'yansa ba ne, 'ya'yansa ne, amma kuma ita mace ai tana da haƙƙin reno ko? Tana da haƙƙin reno, ita ya ta uwa tana da haƙƙin renon ɗanta ko? Sai dai wanda yake shekarunsa sun haura ko? Ya zama yaro namiji ne ya yi famfara, ai kaga ba sauran kuma cewa uwa ta kula da shi ko? To,
Wala hal maharu
a sadaki idan ya zamo ba a gano ba sai bayan da ta tare, to aka ce za a ɓata auren nan duk da haka saboda an rasa wani sharaɗi daga sharuɗan waliyi.
bil mas.
To amma ita matan nan in an ɓata auren za a ba ta sadaƙinta, za a ba ta sadaƙinta da sababin cewa ya kusace ta, tunda yake shi mijin ya kusace ta, to za a ce ya biya ta sadaƙinta ko da bayan an ɓata auren.
Bil masisi. Na'am. Na'am. Ko da bayan an ɓata auren. Na'am. To alhamdulillah.
To, alhamdulillah.
Akramakallah.
Yana ɗaukan ma'anoni
Na?
Yana ɗaukan ma'anoni biyu ne shi dukhuli, tarewa da kuma saduwa.
Eh, a wato ko da an ambaci tarewa, to duk inda aka samu saduwa ma ta tsaya matsayin tarewa. Ko da bata tare ba, to saduwar zarar saduwar ta tsaya matsayin tarewar.
Akwai abin da zai in sallar ta wurare ba zai iya fita daga sallar ba.
Haka.
Saboda ya shiga kurkukun liman.
Haka.
To sai zama na yayi niyyar bin liman, sai zama limamin da yake bi ba wanda yake ji a ran yake zato ba ne a ransa.
Haka.
To shi ma sallar zai ci gaba ne ko za ta yanke ta?
A'a, ai idan ya zamo limamin da ya koyi da ya fara bi ya tabbatar ba wanda yake ya cancanci ya bi shi ba ne, bai cika haƙoƙin limanci ba, ai wannan sai ya bar limancin da shi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ai alma'adumu shar'an kal ma'adumi hissa, abin da shari'a duk ta ce babu shi, kamar babu shi ne haƙiƙa.
Na'am. Na'am.
A yanzu to da zai fara bin limamin, limamin ya faɗi ya mutu ko wani abu ya faru, ba dole ya rabu da shi ba. To duk abin da yake shari'a ta ce babu shi, to kamar babu shi ne ma haƙiƙa. Wanda shari'a ta ce kai ya bi shi, ba a yadda ya bi shi ba, ya zama to shi ɗin ne, ai sai ya rabu da shi, ai kamar babu ne, kamar babu ne tunda shari'a ba ta yadda da a bi shi ɗin ba.
Kamar wanda ko da ya cancanta, kan alal misali kamar shi akwai wanda yake so a ce in shi ne limamin yake jin daɗin masa a ran.
A to ai wannan wanda ya haka ai shi ne ma yi babban kuskure. In dai wanda yake ya cika limanci ne, ai cewa aka yi gashi mun ja wal mu'minuna wal mu'minatu ba'ruhum awliya'u ba, kai ka ce a wannan mummunin ka san mummunin ne ba masoka ne da shi ta fuskar imanin ko a wannan matsayin ka ce a ai kai ba shi ne naka ba, ga wani can da daban naka, ai ka yi laifi. Bayan ka fara abin ka ce wai za a ai wannan bai ma kamata daman ai ma kawo wannan magana a nan ba. In dai ya cika sharuɗa bi shi ya bi shi mana. Gashi an faɗa a Muhtasar mana cewa wala ta tafaralu, wala ta tafaralu, sallah ta jama'a ba za ta yi a ce ga wadda yake tafi wata ga matsayin da za a ce in ka yi da wannan saboda bata kai ba, to in ka samu wannan ka iya ramawa. A'a, cewa aka yi duk jama'a jama'a ce, an san akwai wadda yake tafi wata, amma abun ba wai matsayin haka cewa a rama ba. Kaga in an ɗauka ko bisa wannan sai ya zama kenan ashe ka iya bin wata ma ka samu wata ka sake, ko cewa ai wancan ni ban yadda da shi sosai ba. A to in yadda ta fuskar shari'a bai cika wani sharaɗi na shari'a ba, a to shikenan dama ai shari'a ce bata yadda da yi masa limancin ba, ba kai ba ne, ba kai ba ne.
Na'am. Na'am.
To
Sai na biyu shine ce kamar yadda mai ubangijin bawa yake da iko a kansa, kamar in ya kai ga kashe shi ba shi da wani hukunci a kai, yana da wani abu.
Akwai saɓani tsakanin malamai.
Na'am.
Akwai wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ingatacce wanda ya zo da cewa man qatala abdahu qatalnahu, wanda duk ya kashe bawansa to ya tabbatar mu ma fa kashe shi zami. Kuma man jada abdahu jada na, wanda ya ce zai wa bawansa miki, mu ma fa mikin zami masa sakayya zai. To kuma ga mafhumin ayar Qur'ani, alhurru bil hurri wal abdu bil abdi. Kenan ta fuskar mafhumin wannan ayar ba manduki ba ne, mafhumi ne, sai a ga kenan ashe ɗa ba daidai yake da bawa ba, ba a ce za a kashe bawa ɗa don ya kashe bawa ba. To haka ya kawo saɓani tsakanin malamai. Wasu malaman sun tafi zuwa cewa wanda ya kashe bawansa ai sai a kashe shi, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qatala abdahu qatalnahu. To amma wasu malaman suka ce a wanda ya kashe bawansa dai yayi kisan kai, ba na farko dai kenan ya san cewa yayi kisan rai, yayi kisan kai. Kuma in mummuni ne ya kashe, ya kashe fa mummuni, kai ya ɗauka cewa dan bawa ne ai ba ya kashe mummuni ba ne. Wa man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannama halidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa adda lahu azaban muhina. Wanda duk ya kashe mummuni da gangan tawa ne matsayinsa kenan. To amma suka ce to amma wajen maganar sakamako sai a aiki da mafhumin ayan nan, tunda mafhumin ayan nan shine cewa ba za a kashe ɗa ba don ya kashe bawa, ba za a kashe shi ba kenan. Ehen, shi yasa ko da ma bawan ba nasa ba ne, na wani ne, suka ce ba za a kashe shi ba, ba za a yi kisasi ba, sai dai a ce ya ba da ƙimarsa, ya biya ƙimarsa. To amma ba wai don cewa tsananin kisan A lahira wai yana da wani sauƙi a kai ba, ko kaɗan ba wani sauƙi a kai.
Na'am.
To,
Alhamdulillah. Sai wata tambaya nan da na rubuto.
kenan kuma ai mala'ika kansa mai rubuta aiki kyakkyawa ai cewa aka yi da ma yake. Anil yamini wa anil shimali
Ba'i.
kai. To haka aka faɗa. Ashe kenan abu mai kyau ya zo ta fuskar dama ya fi, shi ne asali. Ko kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yu'jibuhu tayammunu fi jami'i umurihi. Manzo sallallahu alaihi wasallam damaitawa yana ƙayatar da shi a baki ɗayan lamuransa. Ashe kenan za ka yi koyi da liman, za ka yi koyi da wani, damansa ai ya fi ma ka tsaya daga damansa ai.
بسم الله الرحمن الرحيم.
To, Bismillahir rahmanir rahim.
ومنها عند بعضهم أن يكون غير مولى عليه.
To, wa minha yana daga sharaɗin walicci inda ba a rihim a wajen sashen malamai an ya kuna gaira muwallan alaihi, shi wanda zai walicin mace a wajen aure ya zamo ba wai shi kansa ana da walicci a kansa ba, amma wanda yake ana da walicci a kansa kenan ko ta kaka shi bai cancanci ya zamo kuma waliyin matar ba wajen aure.
نعم.
To,
وأن يكون عدلا.
yana daga sharuɗan dai wajen sashen malamai cewa shi waliyi ya zamo adali.
نعم.
Ba adali ba kenan bai cancanci ya zamo waliyi na mace ba, ba ya ɗaura wa mace aure ba ko da yarsa ce.
نعم.
To amma wannan zancen rarrauna ne mu a masabar mu.
نعم.
A zance ingantacce yadda zai faɗa ya ce, zance mafi bayyana cewa fasikanci
والمشهور أن الفسق لا يسلب الولاية.
bai sunce walittaka ba.
نعم.
Wanda yake waliyi na mace to ko da fasiki ne shi ne dai zai ɗaura mata aure, yana da haƙƙin ya ɗaura mata aure. Cewa fasikancin nasa abinda kawai ya kawo shi ne ba a samu yadda ake so ba, amma ba cewa ba zai ɗaura mata aure ba, zai ɗaura mata auren.
نعم. نعم. وإنما يقده في كمال العقد.
Abinda da yake akwai shine cewa fasikancin waliyi ya yi suka a cikin cikar akadi, ya yi suka ne a cikin cikar akadi, ba inganci ba.
نعم. دون صحته. نعم. ويعقد السفيه.
Wato shi yasa zance ingantacce shine cewa shi waliyi sharuɗansa guda bakwai ne.
نعم.
Sharuɗan waliyi a wajen aure guda bakwai ne.
نعم.
Wato ya zamo ɗa ba bawa ba, ya zamo balagagge ba yaro ƙarami ba, ya zamo mai hankali ba mahaukaci ba, ya zamo musulmi idan ya zamo ita wadda za a ɗaura wa auren musulma ce, ya zamo kuma bai cikin harama da haji ko umra.
نعم. نعم.
Ya zama wato bai cikin harama da haji ko umra. Wali in yana cikin harama da haji ko umra bai halatta ya ɗaura aure a sannan ba, sai a bari sai ya yi tahalluli ya gama aikin hajjin nan ko aikin umra.
نعم.
Aikin hajji ko aikin umra sun hana mutum ya aure, sun hana a aure shi in mace ce masala, kuma sun hana ya zamo waliyi, sun hana ya zamo waliyi sai in ya fita.
نعم. نعم.
Sannan kuma wato ya zamo ba a yi masa dole ba, ba dole aka yi masa cewa dole sai ka ba da abin walicin nan naka ba, dole ka ɗaura mata aure. In aka yi haka ya zamo wato ɗaura auren bai inganta ba, wannan ɗaura auren bai inganta ba, tunda dole aka yi wa waliyin ya ɗaura. To wa'annan su ne wato sharuɗan waliyi, su ne sharuɗan waliyi.
نعم. نعم. نعم.
To,
ويعقد السفيه ذو الرأي على ابنته بإذن وليه.
a wanda yake wawa amma kuma wautar tasa ba wai gaba ɗaya ne bai da hankali ba, a'a, yakan yi dai waɗansu abubuwa wanda za a ga kamar masu hankali za su ga bekensa a wajen aikatawar.
نعم.
To wannan ba ya yi suka akan cewa ya ɗaura auren ƴarsa ba.
نعم.
Zai ɗaura auren ‘yar tasa, amma fa bi izni waliyihi, da izinin waliyinsa. Waliyinsa ya masa izini sai ya ɗaura aure, wanda yake shi kansa yake kula da shi ya masa izini sai ya ɗaura aure da wato ya ɗaura wannan ‘yar tasa aure.
نعم. نعم. ومنها البلوغ.
Kuma da ce zai ɗaura ɗin ma ba izinin waliyin nasa, to ba auren ba ne ya ɓaci, auren bai ɓaci ba, illa iyaka dai ba a sami yanda ake so ba, ba a sami yanda ake so ba ne kawai.
نعم. نعم.
Da a ce zai ɗaura shi wanda yake wawan ya ɗaura auren yarsa ko wata abin walicinsa ba da izinin a shi waliyinsa ba, to auren ya inganta, auren ya inganta. Shi waliyin nasa bai da dama ya ce ni ban yadda da wannan ba, ni ban yadda da auren nan ba, a bai da dama.
نعم.
To
نعم. ومنها البلوغ.
yana daga gare ta wato sharuɗan shi wali ya zamo balagagge, ba yaro ƙarami ba.
نعم. نعم. والعقل.
Da kuma hankali.
نعم. وذكرية.
Da kuma mazakuci.
نعم. فالمرأة لا يجوز عقدها على نفسها.
Wanda take mace bai ta samu ta ɗaura aure ga kanta ba, ta zama ita ce za ta ɗaura wa kanta aure.
نعم.
To wannan bai halatta, saboda hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce la tuzawwijul mar'atul mar'ata walal mar'atu nafsaha fa inna zaniyata hiya allati tuzawwiju nafsaha.
نعم.
Mace ba ta da dama ta ce za ta ɗaura wa wata mace aure.
نعم.
Haka nan mace ba ta da dama ta ce ita da kanta za ta ɗaura wa kanta aure. Domin mazinaciya ita ce za ta ɗau kanta ta ce ta ba ta ɗaura wa kanta aure, ba ta koma wajen waliyinta ba. Ubangiji subhanahu wataala cewa ya Qur'ani fankihuhunna bi izni ahlihinna wa atuhunna ujurahunna. Ku aure su da izinin iyalinsu, ashe izinin iyalin abin isna ne.
نعم.
To wannan shine zancen da mafi yawan malamai suka tafi akai. Saboda wannan hadisin da kuma wani hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ayyu mamra'atin nakahat bi ghairi izni waliha fanikahuha badilun fanikahuha badilun fanikahuha badilun. Duk wata mace da ta daura aure ba da izinin waliyinta ba, to wannan aurenta ya zama batacce, aurenta ya zama batacce, aurenta ya zama batacce. Ga kuma hadisin da ya zo da cewa la nikaha illa bi waliyyi, ba a yin aure sai da waliyi. To wannan shi yasa mafi yawan malamai suka tafi zuwa cewa shi dai waliyi kam rukuni ne a cikin aure. Amma Hanafiyawa su sun tafi zuwa cewa